نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 43 a karatunmu na as-sunnatu makanatuha fi tashri' al-islami. Yau 13 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, shekarar hijira 1444, yau 8 ga watan 11, watan Nuwamba, shekarar 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 155 daga ɓangaren hagu, shafi na 155, bugu irin nawa shafi na 247, 247. Wancan sati mun kwana a wajen ba da amsa game da shubuha ta uku, wacce take magana akan da a ce sunna hujja ce, Sallam ya ba da umarni a rubuta ta, sannan da sahabbai sun ƙoƙari wajen rubutawa, da Sayyidina Abubakar ba su goge ko ba su ƙona ko bai ƙona irin hadisin da ya tara ba, duk da cewa ruwaya bata inganta ba. Da yawan sahabbai ba su hana a rubuta hadisai da aka ji daga wajensu ba, kamar Zaid bin Thabit da makamantansu. To mun ji amsar da malam ya bayar game da wannan, cewa lallai rubuta abu ba shi yake nuna abin nan hujja ba ne. Ana gane abu hujja ne ta hanyar kasancewarsa mutawatiri, ya zo ta hanyoyi da dama, sannan ya kasance wannan bayani ya ce da sunna ingantacciya wacce take babu niza'i a kanta, kuma ya dace da Alkur'ani, sannan ya kasance har ila yau an rubuta ko an haddace. Amma ya ba da misali wajen rubuta Alkur'ani, cewa lokacin da za a rubuta Alkur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, an yi dogaro da hadda, kuma an yi dogaro da abin da ke rubuce, abin da ake rubuta shi a cikin takarda ko a fatu, kuma an yadda da haddan mutane, an yi amfani da ta wajen rubuta Alkur'ani. Kaga ashe hadda abin dogara ce. Malai ba da misali irin Laraba, yadda Allah ba su ƙwaƙwalwa da kwanya wajen haddar bayanai. To yau za mu tashi a ƙarashin shubuha da aka kawo cewa bai kamata a dogara da abin da yake zato ba. Malam ya ce a wannan paragraph din, wa amma da'wa, amma da'awar da suke yi bi anna dhanna fi ahkamid dini ghairu jaiz, cewa zato game da al'amura na addini bai dace ba. Wannan in ka ji abin daidai ne, na'am. Bai kamata mutum ya dinga zato akan an ga wata ba, an ga watan azumi, an gani ba a gani ba, zato ake ba a gani ba. Bai kamata mutum ya dogara da addini a bisa wannan. Ko an ga watan sallah, zato ake an gani ko ba a gani ba, kaga babu tabbas. To haka duk abin da ke na shari'a, lalle mutum ya tabbatar da haƙiƙa a kansa. Idan ya kasance qadaya amma, al'amuran da suka amfani jama'a, ba ma yadda da jita-jita. Wani ya mutu, wani an haife shi, wani ya ci nasara, wani ya faɗi, duk haƙiƙa ake so. To balanta al'amarin addini min babi aula. Har kafa hujja da fan tabaraka wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Akul mutum ya riƙe abin da bashi da ilimi a kansa. Nan ilimin bi ma'ana al-yaqin, al-haqiqa, ka samu yaqini, ka samu haqiqa. Idan mutum ya samu wannan, kaga ya kore zato. To da inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi zato baya tabbatar da komai game da gaskiya, baya tabbatar da gaskiya kwata. Inna ba'd adh-dhanni ithm, wani shashin ma na zato wato zunubi ne, zunubi ne. Ya shari'a ta sa ta ɗora mu akan hukuncin tabbatarwa. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu fatathabbatu. Mutum yana shakkar bashi da alwala, ya tabbatar. Mutum ya ji wari, ya ji ƙara, duk bai ji ba, shikenan da alwalaka. Tunda mutum ya kasa gane shin ya kewa ko bai kewa ba, ya manta. Sannan shaidan ya ce masa ba shi da alwala, ba da tsarki, alwalarsa ta kare. Ina hujja kai shaidan? Sai shaidan ya kawo maka hujja, shaidan ya kasa kawo hujja, yake nan sai ka watsar da maganarsa da alwalaka. Malamai suka ce baqa'ul asli ala ma kana alai, wannan ƙa'ida ce ta usul, a bai zauna akan asalinsa. Shi za suka ce Al-yaqinu la yubtalu bi shakk. Yaqini ka tabbatar ba a ruguza shi da zato. Aka ce maka wane ya mutu, amma ana zato ya mutu, ana zato kawai bai mutu ba har sai an tabbatar ya mutu. Wani an haife shi, ana zaton an haihu ko ba a haihu, ka bari sai an tabbatar tukunna. Saboda haka malam yake cewa suka ce da wasu ai bi anna dhanna fi ahkami ad-din ghairu jaiz. Mutum ya dora bayaninsa, ya dora hujjarsa akan zato a cikin addini, hukunce hukuncen addini, ghairu jaiz, bai dace ba. Malam ya ce to idan haka ne, haka ne, amma fa dhalika fi ma yata'allaqu bi usul ad-din. Inda ba a so a amfani da zato shine abin da yake ginshikin addini, tushen addini, usuluddin kenan, allati yakfuru man jahidaha aw shakka fiha, wanda mutumin da yayi inkarinta, jahidaha aw shakka, ko ya shakka a ciki, zai kafirta. Mana ce ka wahdaniyatillah, kaman kaɗaitakar Ubangiji. Mutum ya shakka akan kaɗaitakar Ubangiji, shikenan shi ba musulmi ba ne. Ko inkari cewa Allah ba ɗaya ba ne, shi ba musulmi ba ne. Sannan wa sidqi rasulihi, sannan mutum yana shakka shin annabin ma gaskiya ke ko ba gaskiya ke ba, ina tun ya ban musulunci, ya ban musulunci. Wa nisbatul qur'ani ila rabbil alamin, ko jingina qur'ani zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wani tsaya yana tambaya, yana shakka, shin qur'ani ma daga wajen Allah yake ko ba daga wajen Allah yake ba? Mutum musulmi da wannan tunani yayi inkari, ya ce ba haka ba ne, ko kuma yake shakka, to ba musulunci tare da shi. Wa kadhalika fi arkanil islam, haka rukunin addinin musulunci, shika-shikan addinin musulunci guda biyar. Wani ce biyar nan sun yawa, da ma guda uku aka bari, saboda shi baya son azumi guda 30, sai cire azumi. Zakka kuma yana son mai mammako ne, yana son dukiyarsa, akan me zai ba da zakka? Ya sha wahala, ya tattara, ya tattara, sannan ya zo ya baku. Ya ce a bari guda biyu kawai. Aikin haji yawon buɗe idanu ne, zai je investment, zai so kayayyaki, zai biya Dubai, wannan ya yi masa daidai. Sallah kuma ya ce exercise ce. Subhanallah, kaji duk san zuciya. Imani kuma shikenan, imani da Allah da manzansa da yake ba ganin su, sai yadda yake so. Kaga wannan ya bar musulunci. Malam ce kasala, mutum ce bai da sallah ba, kuna shakka akan sallah, wa zakka da azumi, wa ghairu ma da wannan su, mimma ulima min ad-din bi darura, wanda aka san su lallai wannan dole a san su a addini. Ilmul laluri inji da suke faɗa, ilimi na lalura dole sai ka san shi. Ba lalura ta Bahaushe ba, ka shi lalura ta Bahaushe wato emergency kenan. To abin da ake nufi dole sai ka san shi. Shi ma wannan lafazin nasa ilimi na lalura, in ka juya shi yadda yake nufi, wato abin ne ya zama masa dole, ba da za a yi sai a haka a bisa lalurar ce. Aka ce amma ganka, ya ce wallahi lalura ce ta kawo shi, dole sai ya zo. Allah kiyaye. Kamar yadda aka samu wayansu mutane suna kace nace, suna naushin junansu, kaga sun yi sulhu a bisa lalura ce suka yi sulhu. Abin kunya irin wannan. Haka mata ce an tsallake irin wannan gurin. Ko da ke damun siyasar ɗagutu, siyasar demokuraɗiyya ta bature ta gaji wannan, ta gaji wannan. Sai an ba hammata iska. Sau da ga 'yan majalisun nan sai an yaga babbar riga wani sa'in, sai za a zo a yi sama a faɗo a daidaita ku. Amma dai babu daɗi, babu daɗi. Allah gyara mana. Malai ce walaysa kadhalika bin nisbati ila al-furu. Yace kaga wannan magana ba a so amfani da zato akan abin da yake na usul ne na sanin Allah, abin da yake ilimi na lalura, dole sai ka san su kai musulmi, dole sai ka imani da su ya kai musulmi. In ba ka kai ba musulmi ba ne. Wannan ba a buƙatar zato. Amma abubuwan da suke da alaka da furu, to wannan babu laifi mutum ya amfani da zato a cikin su. Malai ce idh la mani'a an tuthbita an tariq adh-dhann, ba abin da zai hana dan a tabbatar da wannan bayanai na furu'a wanda suke ta hanyar zato. Bal la yastati'u hadha al-mukhalif an yadda'iya anna ahkam ad-din kullaha tuthbitu an tariqin maqtu'in bih. Yace haga mutumin da yake da'awar saba wannan bayani cewa hujja ba sunna bace, ko kuma sunna ba hujja bace, la hujjata laha, babu hujja tare da ita, Mutumin da ke saɓani akan wannan ra'ayi ba shi da iko da ya tabbatar da dukkan hukunce-hukunce na addini, dukkaninsu gabaki ɗaya, cewa an tabbatar da su hanya wacce take maqtu'un biha, gidigal, babu shakku a ciki. Kamar da Qur'ani ya zo ce haka hukunce-hukunce suka zo. Yace ba zai yiwu ba. Yace fal ahkamu, kaga hukunce-hukunce, allati ukhidhat min alqur'ani nafsihi wa hiya maqtu'un biha. Kaga hukunce-hukuncen da Qur'ani ya zo da su, aka ciro su daga cikin Alqur'ani, wannan gidigal babu shakka haka suke, maqtu'un biha, magana ɗaya. Duk wayannan hukunce hukunce ce qalilatun, ai kaɗan ne, bin nisbati lima ukhidhat an tariq al-ijtihad min nusus al-Qur'an. Inda zaka hada suka comparing ɗinsu da hukunce hukuncen da aka ɗauko na hanyar ijtihadi, aka ɗauko daga cikin nusus na Alqur'ani. Tunda ijtihadi zato ne, ba yaqini ba ne. Zato ne, ba yaqini ba ne. Mala ya ce fa inna fil Qur'ani, ka cikin Qur'ani akwai al'am, hukuncin wanda ya zo na gabaki ɗaya, akwai al-khas, hukuncin da aka keɓance wani abu daga ciki, akwai al-mutlaq, inda aka saki kalmar da hukuncin gabaki ɗaya, akwai al-muqayyad, akwai hukuncin da aka masa da baibayi, ba a sake shi gabaki ɗaya ba, akwai al-mujmal, abin da ya zo a dunkule, akwai al-mubayyan, abin da ya zo fassara abin da yake a dunkulen nan, shine kamar mufassal kenan. Wa kullu dhalika yaj'alu al-qat'a fi fahmi nususiha ba'id al-manal. Duk wayannan bayan da aka ɗauko, al'am da al-khas da al-mutlaq da al-muqayyad, ilmai ne na usul fiqh, dukkanin su za su sanya cewa lallai a ɗauki hukunci wanda za a yanke shi gidigal ta hanyar samun tabbatar da hukunce hukunce na nusus, ya ce ba'id al-manal, ba zai yi a samu ba. Da abu ne da malamai suka ɗauki hukunci da hukunci suka ɗora, nasi bai fito ɓaro-ɓaro cewa kaza ba ne, kamar rana, kamar wata, nasi bai zo akan haka. To amma sai a ɗauki hukuncin kaza da hukuncin kaza, a ce to ai kaza kaza ne, kaza ya ba da kaza. Malam ya ce wa hadha amrun musallamun bihi fi ilmi al-usul. Kaga wannan matsala da aka kawo cewa lallai ga am, ga khas, ga mutlaq, ga muqayyad, ga mujmal, ga mubayyan, wannan ilimi ne wanda malaman usul suka tabbatar da suka miƙa wuya, babu wanda ya taba ba ko shakka a ciki. Malam ya ce wa yahsunu an nudhakkiraka bima alzama bihi Shafi'i munkira hujjiyati sunnati fi asri. Zai kyau mu tuna maka da abin da Imam Shafi'i ya lazimtawa mutumin da yake inkarin hujjar sunna, ya kafe shi da hujja a zamanin sa, wannan mutumin da muka karanta, mai al'amali bi shahada, wajen kafa hujja da shahada. Shahada, al'amari ya abku, motoci biyu sun karo, Allah kiyaye, yaro ya faɗa rami, Allah ciro shi, an sace wani kuɗi a aljihunsa, kuma an ga mutum ya fita a guje da kaya bulu, afon, da kaya mai za a ce ne, kada wani ce, da kaya mai duhu, da hula ja misali, wando baki, da takalmi mai gashin jimina. Ya ce ya gan shi, ka gan shi, da zo ka shaida. Sau da yawa ana wannan, ba na so na faɗa, amma wanda suka shahara da sata ko sane, sai ya sa bakar riga ya sane, yana shiga loko sai cire rigar ya ajiye, sai ɗauki wata ya sa. Kun biyo baki sai ku ga fari, ko ashe ba shi ba ne, kuma shi ne. Shahararren 'yan sane kenan, kada Allah ka mana su. To amma ka ce ka gan shi, ka gan shi, tabbas ka gan shi, kaga wannan ma akwai zan zato ne, kuma shi ne satan nan, amma da ya canza riga sai zan ba shi ba. Amma da kafe akan rigar da ka gan shi da shi, kuma ka gan shi da ita, aka kira shi, shine mai ita, ya ce i, sai zama shi. Amma duk lokacin da ya canza riga, kaga zato ya canzu. Kisa malamai suka ce to inda za ka ba shaida akan matsala ta abku ta hanyar wato shaidu kuma zato ne, to babu aula irin tsarin da aka yi wa hadisan ma'aikin sallam da sunnarsa, aka samu dakaran malamai malam wanda suka yi bincike akan tsatsefe sunnan ma'aikin sallam da kare ta da zaɓo ta, suka dinga duba zuwa ga mazajen nan masu rawaito hadisi, su duba sassalarsa, ina aka haife shi, waye shi, waye babansa, ina ce kabilarsu, yaushe ma ya shiga musulunci ne ma tukunna, su waye malamansa, su waye ɗalibansa, ya daraja haddasa, a ɗaga shi a kai shi rana, a buga da ƙasa, in yi ihu shikenan a watsar da shi.
Haka suka dinga yi malam. Sannan ba magana mutum ɗaya ba, ban taka cewa ne ai makiyinsa ne yasa ya ce masa da'ifi. Maganan malamai kala kala a kansa. Sannan hadisin nan a duba nawa suka rawaito shi, malamai nawa suka rawaito wannan hadisi. Shi ko mutumin da ya kafa shaida, wa ya ga wanda ya sace wani hula? Ni ne. Ka rantsa da Allah, shi kenan. Haka yadda ake tsantseni, ake bincike na gwagwagwa gama tabbatar da hadisi ya fi tsanani. Amma saboda renin wayo da mugunta, sai ya zo ce zai inkari akan hujjar sunna, bacin irin aikin da aka mata don kare ta. Amma idan aka sace masa waya, aka ce ga shaida, ya ce ya yarda da shaidarsa. Ka bincike shi? Ka bincike addininsa? Adali ne? In ka kawo masa wannan sharɗai na malamin hadisi, sai ce ya ku cuce shi, an sace masa waya, ga waya an ganta, kuma ku ce sai an bincike shi an duba. Kawai tun da ya ce ya gani, a bashi wasa. Kaga abin san zuciya ne da mugunta. Allah ya saka mana. Malam ce wahiya tariqun dhanni, haka hanyar samun shahada hanya ce ta zato, fi thubutul hukm, tabbatar da hukunci, wanda alƙalai suna amfani da su. Me yasa zama zanni, na zato? Yace lihtimali kadhibi shahidi wa khata'i, saboda zai iya yiwa shi mai kafa shaidan nan ya kuskure ko ya ƙarya. Ya san mutumin kuma waya ta tafi, ya kafa wani, ya kala wani haka, ya kala wani sata, haƙar yayi, kuma ba wani sai da shi, ko ya kuskure, ko ya kuskure, wanda ya ɗaura daban, wanda kuma ya daban. Mana ce fa hal yabqa ba'da dhalika majalun lil qawl bi anna adh-dhanna la yasluhu tariqan li ithbat al ahkam? Yace cin bayan wannan bayani har za a samu wani majali, wani fili wanda wani zai magana ya ce maka zato bai dace ba a kafa hukunci da shi? Zato irin wannan za a kafa hukunci da shi. A inda kawai ba ka iya kafa hukunci da zato ba shine a sanin Allah, a tauhidi, a aqida. Kamar a ce maka akwai Ka'aba, sai mutum ya ce Ka'aba nan akwai ta kuwa? Ko shi na ganin Ka'aba nan fa ba ita bace, Ka'aba fa ta can ce, White House, suna ce White House ta fi falala, ga dala ga masha Allah. Kaga ya ban musulunci, ya ban musulunci. Nake jin bayani wasu mutane sun yi Ka'aba, amma fiya ba Ka'abar gaskiya ce, sun yi Ka'abar ne dan su koya mutanen da ake aikin haji. To shi ko dan jarida wanda bai gane ba sai ya ce ga wani sun yi Ka'abar su, so suke su kawo saɓani a musulunci. Ko nan kem akwai, inda ba a ruguje ba yanzu. Kem akwai, an yi Ka'aba sosai daidai da gwamnatin Kano za ta iya. Har dawafin ɗalibai suke yi, akwai ɗaliban da suke karanta hajji, aikin hajji 322 ne ko 3 wani abu haka. Sai a nuna musu yadda ake Safa da Marwa, yadda ake dawafi da Muqamin Ibrahim. Kaga wannan training ne, alhazan ma sun zo ana musu. To wannan babu laifi idan aka yi. To amma idan aka yi da niyyar kautar da hankalin mutane zuwa ga wani abu, to hakika kuma an kauce, an shiga abin da baya cikin tsari na musulunci. Wannan shine ƙarshen wato ba da amsa akan shubuha ta uku. Yanzu mu shiga wato shubuha ta huɗu kenan, ita ce ta ƙarshe wanda akan ta za mu tsaya insha Allah, sai mu shiga sabon karatu. Idan ba a manta ba, a shubuha ta hudun nan ya kawo hadisai ɗaiɗai har guda huɗu wanda yake kafa hujja da su akan bayanan cewa hadisan sun inganta. Muhammad sallam ya ba da dama kada amfani da abin da ke ba a tabbata, bai tabbata ga mutane ba, ko da tabbata gare shi. To kowane hadisi ma da zai ɗauke shi ya tsatsefe shi ya mana hukunci a cikinsa. Malam ce aljawabu an shubhatir rabi'a, amsa game da shubuha ta huɗu. Shubuhan nan shine abin da ya dabalbace mutum, mutum ya kasa gane hakikaninsa, me aka ce ne, ya hakikanin abin yake. To mutum ba zai fita daga ciki ba har sai ya samu waraka game da wannan shubha. Yace wa hiya ma zakarahu min al ahadith, shine abin da mutumin nan ya ambata game da wato hadisai. Fa ilaikal jawab tafsiliyan, ga jawabi nan, ga amsa nan cikakkiya insha Allah. Amma al hadith al awwal, amma hadisi na farko wanda ke cewa innal haditha sayafshu anni, wato hadisan Annabi sallam za su bazu a ƙarshen zamani, za su bazu ka kaman yanzu kenan. Da hadisi ka je wajen malam, sai malam ya karanta maka, ya maka dictation, ka rubuta, In kana da kwanya ka haddace, ka koma gida ka rubuta kayanka. To yanzu gashi nan ma a kasuwa ba ka buƙatar malami. To kai ba a kasuwa ma, downloading kawai za ka yi da wayarka, sai ka ɗauko littattafan sunna masu ɗimbin yawa ma. In dai kana da ƙaton memory, sai ka ɗauko kutubu sunna nan gaba ki ɗaya ka jira su. Kawai hadisi za ka faɗa, ka fara faɗin farkonsa, man ahdatha fi amrina, man ahdatha, sai ya baka furr, ga littafin da aka rubuto shi, ga juz'i, ga peji. Ka zama ɗan ƙaramin malami, professor. Matsalar kawai albarka ce ba a samu, albarka ce ba a samu. Shi yasa za ka ga a social media malaman ƙarya sun yawa. Shi yasa za ka ga suna ta naushin kansu. Kada wani ce ko zai taɓa ne sani a ciki, ba ruwana. Amma dai malamin gaskiya baya naushi, baya ashariya, baya kundumota, baya haɗo ta. Shin kai aka taɓa ko addinin Allah? Ya ce ai mu aka taɓa. To tunda ku aka taɓa, dan me yasa aka taɓa ku? Dan addinin Allah. To duk tafiya sa da baka riƙe addinin Allah ba za a taɓa ka ba, sai dai dan addinin shaidan ka riƙe. Ya kamata malaman nan a ja musu kunne. Bai kamata ba ka taɓo mazhabar da ba taka ba, ko da suna kuskure. Lasta alaihim bi musaitir. Ka bayyana kuskuren da ake ba tare da ka nuna mutum ba, ko da wata ɗariƙa ba ta maka ba, ko sufancin wane bai maka ba. In ka zo karatu ka bayyana abin da aka faɗa game da abin, amma ka nuna suna, ka kama suna, ka aibanta, ka ɓata, ba na ganin wannan da'awa ce mai kyau wacce za a samu nasara a cikinta. Mun ba za a samu haɗin kai ba, ba za a taɓa samun haɗin kai ba, sai reni, sai zagi, sai cin mutunci. Tabbas akwai abin da in ka ji wani suna faɗa kare ba ya ci ba, kafirci ne a fili. Duk mai hankali ya sani ba musulunci ba. To amma baka da iko kai masa magana a social media. So da magana da wani akan social media giba ce, baya nan kai magana akan sa. Ka giba, ka ci namansa, haramun ne ka giba akan mutum. Ko da shugaban kasa ne, ko da gwamna ne, ka hau kan mimbari ka ce shugaban kasa yayi kaza, ka ci namansa. Kai ko da shugaban kasa ko gwamna ya kama iyayen mutum ya karkashe, ba za a kama sunansa akan mimbari ba ka ce kaza, ko a social media. Kida idan yayi babban laifi za ka nuna laifin, ka nuna laifin kawai ba tare da ka faɗi suna ba. To lallai muna da matsala sosai. Kuma sannan suka haɗa malaman suna da malaman suna su ma sun fara gwara kansu. Wannan ba alheri, ba alheri. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya da su kan hanya, ya cire musu san shuhura, ya cire musu san fariya da abin da Allah ya ba su na ilimi. Ko ayatin kawo yake da ilimin su, littattafai gare su. Sai mu ɗauko muku littattafai 20 za su ce ko 500, su nuna muku da feji da akwai ilimi, akwai karatu. Alhamdulillah, mutum ya gode Allah. Amma a dinga irin wannan, malam wane ba wannan amsa, malam wane ba wannan amsa, ba alheri, ba alheri. Allah haɗa kansu gaba ki ɗaya. Saboda haka malam ya ce game da wannan hadisi zuwa ƙarshen sa, ya ce faqad qala fihi al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya faɗa game da hukuncin wannan hadisi. Rawahu Khalid ibn Abi Karima an Abi Ja'far an sallam. Yace Khalid ibn Abi Karima shi rawaito wannan hadisi daga Abi Ja'far zuwa ga bakin sallam. Yace wa Khalidun, kaga wannan Khalid din wane ne shi? Yace wa Abu Ja'far, da Abu Ja'far laysa bi sahabi, dukkaninsu ba sahabbai ba ne. Khalid ba sahabi ba ne. Yace Khalidun majhulun wa Abu Ja'far laysa bi sahabi. Idan aka ce wani majhul ne, majhul ain, ba a san ma waye shi ba, sunansa kawai ya fito, ba a san waye shi ba, ba a san wanda ya fito hadisi in ban da wannan, jefar da shi ake a watsar da shi. Hadisin sai da cikin hadisai raunana. Sannan wa Abu Ja'far nan ba sahabi ba ne, fal hadithu munqati. Kaga tabi'i ne, shi kuma tabi'i ya aka yi tabi'i zama tabi'i, sau tabi'i ya ga sahabi. To amma zai iya a samu tabi'i ya rawaito hadisi ga hannun tabi'i. Kaga ana buƙatar a san wannan space ɗin da babu kowa, blank space ɗin da babu kowa, waye shi? Tabi'i ne. Tabi'in ya darajarsa? Shi ma zai yi wa a samu tabi'i daga tabi'i, ana samu hadisai tabi'i uku. Ba kawai ka ɗauka daga tabi'i sai sahabi ba, a'a. To haka hadisi munqati yana da hadari. Hadisin mu'dal ba a san nawa aka zubar ba, shine mu'dal, mai wahala ganewa.
Mala ce fal hadithu munqati, hadisin wato a yanke ki, disconnected. Ka do Miftahul Janna, shafi na 15. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce ma rawa hadha ahadun yuthbitu hadithuhu fi shay'in saghirin wala kabir. Yace babu wanda ya ta wannan hadisi wanda za a tabbatar da hadisin sa da kaɗan ko da yawa. Yace duk wanda ya ta wannan hadisi, hadisin sa bai tabbatu ba, kaɗan ko da yawa. Wa innama hiya riwayatun munqati'a, riwaya ce wacce take yankakkiya, an rajulun majhul, daga mutum da ba a san shi ba. Yace wa nahnu la naqbalu hadha mithla hadha ko hadhihi riwayati fi shay'in, mu ba ma karɓa irin wannan riwaya a cikin irin wannan al'amura. Hadisi daga riwaya yankakkiya daga mutumin da ba a san shi ba, ya ce ba ma karɓa wannan. Ka duba risala ta Imam Shafi'i, shafi'in 225. Wa qala Ibn Hazm fi al-Husayn ibn Abdullah ahad ruwati hadha al-hadith. Ibn Hazm ya ɗora game da ɗaya daga cikin wanda suka to wannan hadisi banda Khalid da kuma Abu Ja'far, yake cewa Al-Husayn ibn Abdullah saqatun muttahamun bizandaqa. Yace kaga Husayn ibn Abdullah din da ke ɗaya daga cikin masu wannan hadisi da aka ambata, wato innal haditha sayafshu anni, hadisi na zai bazura wato nan gaba ya bazu ko ina ina nan. Yace akwai Husayn ibn Abdullah, ya ce saqat ne, ya ce jefaffe ne, abin yarwa ne, muttahamun bizandaqati, ana tuhumarsa da zandaka. Me take zandaka? Shine mutum ya bayyana musulunci ya ɓoye munafunci da kafirci a zuciyarsa. Duk abin da zai aibanta musulunci, abin da yake so kenan. Duk abin da zai karya tauhidin Ubangiji, wahdaniya ta Allah, kada ta Ubangiji, so ke ruguze shi. Duk abin da zai taba sum'a da mutunci na Islam, so ke taba shi. Duk abin da zai ruguza arkanan musulunci, rukunan musulunci, so ke taba ya ruguza su. Amma za ka gan shi a masallaci, za ka gan shi a wajen aikin musulunci, ya fake da wannan rigar ta musulunci. To zindiki ne. Mun karanta a cikin yanayin da zanadiƙa suka taimaka wajen yada hadisai na ƙarya. Kai mu zauna, mutum ya zauna ci abinci ya ƙoshi, ya ƙirƙiro hadisi na ƙarya ya haɗa, ya haɗo rijal, isnadi yake haɗawa, inventing ɗin hadisi yake, ya innovation a cikin addini da gangan, saboda su aljanna bata dame su ba. Kawai yadda musulunci ya zo ruguza su, ya ruguza daular su, suke su ruguza musulunci ta wannan hanyar. Mafi yawansu asalinsu daga Farisa suke. Musulunci ya ce ƙasar Farisa, ya ce ƙasar Iran a yanzu, ya ruguza bautar da suke wa wuta shekara wajen 500. Wutan nan ba taɓa samun wanda ya ruguza ta in banda Roma da suke yaƙi da su. Musulunci ya zo ya ruguza su ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, ya ruguza daular. Suka ga su ɗauko takobi da kifiya da mashi su yaƙi musulunci, ba su iya ba. To ya za a yi? Shiga cikin musulunci a ruguza musulunci, mu shiga cikin addinin su ruguza. Kamar da wani virus malam, irin virus ɗin nan ba dama ka kashe shi, ka ruguza ta sa ɓangaren jikinsa, cytoplasm ɗin jikinsa, ba ka kashe shi ba. Kamar HIV virus, har sai ka penetrating, ka fasa cytoplasm, wannan katangar bayan jikin, ka shiga ka samu nucleus ka fasa. To shi ma an yi shigo cikin musulunci suka fasa nucleus na musulunci, zuciyar musulunci, sai an sun ci nasara. Shine makirci mafi tsanani wanda za zai kawo misalansu kala kala, da wanda suka bayyana musulunci da wanda ba su bayyana, da turawan da suka zo suka koyi ilimin musulunci da larabci, sai su baza shubha, shakka. Daga mutum ya ji ya bincika ya ce, ah, abin nan kamar haka yake wa, ko ka abin nan, shikenan sun ja mutum ya koma gefe yana dariya, yana jin daɗinsa. Ma ce wa qala al-Bayhaqi aidan, Imam al-Bayhaqi ya ce wal hadithu alladhi ruwiya fi ard al-hadith, ya ce kaga hadisin da aka rawaito wajen gabatar da wannan hadisi al-Qur'ani batilun la yasih. Wato wai idan ka samu hadisi sai ka bijirar da shi ga al-Qur'ani. Duk hadisin da ka samu sai ka bijirar da shi ga Qur'ani gashi. Idan Qur'ani ya saba wa hadisi sai ka watsar. Amma su abin da suke nufi, wato idan hadisin nan bayanansa ba sa cikin Alqur'ani, kar ka amfani shi. Kaga an rage musulunci da yawa, abubuwa da yawa na musulunci ai babu su a cikin Alqur'ani. In ku kace sai abin da ke cikin Qur'ani zaka amfani da shi, musulunci ma ka bashi. To haka suke so. Mana ce wa huwa yan'akisu ala nafsihi bil butlan, nace haka wannan abu ke kewayawa yake zama akasi a kansa, nuna cewa lalle batacce ne. Falaysa fil Qur'an dalalatun ala ardi al hadith al Qur'an, nace a cikin Qur'ani ba inda aka ce lalle sai an gabato da hadisi akan Qur'ani.
Ba wata aya a bayyane ko aya da iya fahimta cewa ta nufin cewa lalle in ka ga hadisi ma sallam ka bijirar da shi akan Alqur'ani, idan bai tabbatu ba ka watsar da hadisi, in ya tabbatu ka riƙe shi. Babu wannan. Yace hadha ma qalahu ahlul ilmi fil hadith, wannan shine abin da malaman ilimi suka faɗa a cikin hadisi. Wali huna waqfatun qasira, shi mai wannan littafi ke cewa ina da waqfa, wato zan tsaya a nan na ɗan yi wani bayani kaɗan. Yace la in kana raddul hadithi min jihati sanadi kama zakara ahlul ilmi bil hadith. Yace duk da cewa kaga an ruguza wannan hadisi da suka kawo, innal haditha la yafshu anni, an ruguza ta hanyar isnadi bai inganta ba. Yace ta wannan hanya suka bi suka ruguza shi. Yace fala kalama lana fihi, ya ce ba za mu ce komai ba, abin da suka faɗa haka ne. Yace wa yajibu an nuslima lahum aw nusallima lahum ma qaluhu, ya ce dole mu mika wuya mu yadda da abin da suka faɗa, ma'a mulahazatin annahum lam yatafaqahu ala wad'i aw lam yattafiqu ala wad'i. Sai mu ce lalle wa'annan mutanen suka rawaito wannan hadisi ba su haɗu dukkanin su a bisa kinkima wannan hadisi a kirkiro shi kai tsaye ba. Saboda ana magana akan akwai hadisi da yake mai rauni. Shi hadisi mai rauni matsalarsa kaɗan ce akan hadisi mawdu. Mai hadisi mawdu shine fabricated, mutum ya kirkiro shi kagagge, annabi sallallahu bai faɗe shi ba, ya fi haɗari, ya fi musiba. To dan aka tashi ana hukunci akan hadisi, akwai siffofin da hadisi mawdu'i yake da su. Daga ciki mutumin da ake tuhumarsa da ƙarya, ko makaraci ne, ko kazzab, da makaraci ne kai tsaye, ko mutane sun bar shi, munkarul hadis, ba a karɓa hadis, zaga malamai suna tuhuma wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne mawdu. Amma akwai hadisi zai samu inqita'i sanadinsa, masu rabaitowar ga tabi'i, sai tabi'i ya faɗi hadisi, tabi'i bai ga annabi ba, haka hadisin munqati ya yanki, haka mai rauni ne, raunin ba shi da ƙarfi sosai. To da in ya zo ta hanyar ingantacciya zai iya inganta shi. Shi ne malam yake magana a nan, ya ce dole mu miƙa wuya kan abin da suke faɗa. Ya ce ma'a mulahazati annahum lam yattafiqu ala wad'i, su malaman hadisin ba su haɗu dukkaninsu ba kalma ɗaya ce hadisin nan ƙirƙiro shi aka yi. Ya ce bal ba'dhum yasifu bi dha'fi faqat kama ra'aytu aw kama ra'aytu min ash-Shafi'i wa Bayhaqi. Yace wasu daga cikin sa ce hadisin ma rauni gare shi, very weak hadis, da'ifi ne, wanda Imam Shafi'i ya aikata ya faɗa da Imam al-Baihaqi. Wala in kana radduhu min jihati al-matni, in ko za mu so mu jefar da wannan hadisi ta hanyar duba mataninsa, shine text ɗin hadisin, nassin hadisin, fa hadha al-hadith qad ruwiya bi alfazin mukhtalifa, kaga wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama da lafazi daban-daban. Fi akthar riwayat, a mafi yawan ruwayoyin da aka rawaito, daga ciki ga su, malam zai ba misali. Kuma wafaqa, duk abin da ya dace ai da Qur'ani kenan, faqbaluhu, ku karɓe shi. Kaga wannan hadari ne. Wa ma khalafa, duk abin da saba alqur'ani, aw lam yuwafiq, ko kuma bai dace da shi ba, farudduhu, jefar da shi. Ma ce wa hadha an-nassu laysa fihi ma yaqtadi al-hukm bid-da'f. Haka wannan in ka duba baya cikin hukuncin da ya kamata a ce hadisi na masa hukunci mai rauni, fadlan an yaqula fihi Abdurrahman bin Mahdi innahu min wad'i al-khawarij wa zanadiqa. Balantana ma a zo maganar Abdurrahman bin Mahdi ya cewa ai wannan wato khawarij ne suka kirkiro shi da kuma zanadiqa. Dalika anna min al-muttafaq alayhi bain al-ulama, saboda daga cikin abin da malaman hadisi suka haɗu akan suka samu ittifaki akai, wa qad dhakarna dhalika min qabl, mun ambaci wannan tun kafin wannan lokaci in ji malam. Anna min ala'imi wad'il hadisi, daga cikin alamomi na ɗora hadisi na ƙarya, an yakuna mukhalifan lil kitabi was sunnati qat'iyyan, shi wannan hadisi na ƙaryar daga cikin alamominsa na farko ya saba wa Qur'ani da kuma hadisi kai tsaye gidigal. Qur'ani da hadisi sun dama, shi ya hagu, Qur'ani da hadisi sun sama, shi ya yi ƙasa. Fa idza ja'ana hadithun bi hukmin, idan hadisi ya zo mana da wani hukunci, yukhalifu, ya sabawa, aw la yuwafiq, hukum bai dace ba, ma fi kitabillahi, abin da ke cikin Alqur'ani, min ahkami, na da kunce kunce, wala majal ta'wili, ba ma buƙatar yin ta'wili a ciki. Yace hakamna bi wad'ihi bittifaq, sai mai hukunci akan sa hadisin nan kirkiro shi akai ba na asali ba ne. Wa al qala al hadith alladhi nahnu bi sanadihi akthar min hadha, cin hadisin da suka kawo sai shur al hadith anni, shin ya zo da wannan sifa ko ya kawo fiye da abin da aka ambata nan? Yace na'am, idan haka ne, Law kana nassul hadithi kama fi ba'd ar-riwayat, ya ce da a ce nassin hadisin kuma irin hadisin da muke magana a kansa, a wasu riwaya zo da wannan bayani shine fama wajadtumuhu, duk abin da kuka same shi fi kitabillah, cikin Alqur'ani, faqbaluhu, ku karɓe shi. Wa ma lam tajiduhu, abin da ku same shi ba fi kitabillah, cikin Alqur'ani, farudduhu, ku jefar da shi. Yace malam, lazima alqawlu bi butlani, kaga wannan hadisin dole mu ce hadisin bai inganta ba. Saboda me? Li'anna min al-ahadith ma athbatat ahkaman, saboda a cikin hadisai akwai wanda suka tabbatar da hukunce hukunce, laysa fi kitabillah, hukunce hukunce nan ba sa cikin littafin Allah Alqur'ani, bi ittifaqi al da samun ittifaqi na malamai, wa hiya sahihatun maqbulatun, wannan hadisai kuma ingantattu ne, an karɓe su, ma'amulun biha, ana aiki da su. Malai ce fa qusar alqawl, ya ce idan za a takaita bayani, anna ahlul ilm, cewa mazuwa ilimi, mujmi'una ala anna sunnata sahihata la tukhalifu kitab Allah. Su malamai sun ijma'i cewa lallai hadisi ingantacce, suna ingantacciya, lallai ba ta saba wa Alqur'ani. In dai ta inganta, hadisi ya inganta, ba saba Alqur'ani, ba ya karo da shi. Fa ma jaa fi ba'd al ahadith, amma ga wani bayanai da suka zo a cikin wasu hadisai, min ahkamin, a cikin hukunce hukunce, tukhalifu, wani suke saba Alqur'ani, fa hiya mardudatun bittifaq, duk an watsar da su, an jefa da su. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa laysa fil hadithi alladhi sahha shay'un yukhalifu alquran, ba wani abu a cikin hadisin da ya inganta, hadisin nan ya inganta, a ce akwai wani abu a cikin sa wanda ya saba Alqur'ani, babu, faufau. Wa qala Muhammad ibn Abdullah ibn Masrah, ya ce al hadithu, kaga hadisi dukkaninsa, thalathatu aqsam, sun kasu gida kashi uku. Wannan da kyau mutum ya riƙe. Hadisan Ma'aikin sallam sun kasu zuwa gida uku wajen ɗaukar bayanai daga cikinsu. Malam ya ce fa hadithun, wani hadisin, muwafiqun lima fil Qur'an, kashi na ɗaya kenan. Wannan hadisin yana muwafaqa da abin da ke cikin Alqur'ani. Fal akhdhu bihi fard, lallai ka ɗauki wannan hadisi ka amfani da shi wajibi ne, farilla ce. Bi ma'ana hadisi ne ingantacce, ba tantama, babu shakka akan cewa inganta, sannan ya zo ya dace da cikin abin da ke Alqur'ani, to wajibi ne ka amfani da shi, farilla ce. Kashi na biyu, wa hadithun za'idun ala ma fil Qur'an, wannan hadisin ƙari ne akan hukunce hukuncen su a cikin Alqur'ani wanda Qur'ani bai zo su, amma shi hadisin ya zo da su, kuma hadisin ya inganta. Mana ce fa huwa mudafun ila ma fil Qur'an, kaga hukunce hukuncensa an ƙara su ne, kaman ƙari ne akan abin da ke cikin Alqur'ani. Yace wal akhdhu bihi fard, su ma ka ɗauke su ka amfani da su farilla ce, wajibi. Kashi na uku, wa hadithun mukhalifun lima fil Qur'ani fa huwa muttarah, hadisin da yake ya inganta, to wannan babu shi kwatanta, mabiya ga shi bai inganta ba, in ma ƙarya, mawdu'i ne, fabricated, ko kuma da'ifi ne mai rauni, shine ke saba Alqur'ani, to wannan muttarah, abin jefarwa ne gefe, ba za a ɗauke shi ba. Qala Ali ibn Ahmad, shine Ibn Hazm, ya ce la sabila ila wujudi khabarin sahih, ya ce nan ba wata hanya da za mu samu wani hadisi, khabar, labari, sunna ingantacciya, mukhalifun ma fil Qur'ani aslan, a ce gatan ta saba wa Qur'ani, ya ce kwata kwata ba za a taba samu wannan ba. Wa kullu khabari shari'atin, duk wani labari na sunna wanda ke magana akan shari'a, fa huwa imma mudafun ila ma fil Qur'ani, imma wannan ya kasance an jingina shi cikin Alqur'ani ne, wa ma'tufun alaihi, an da hukunci akan sa an dora, wa mufassarun li jumlatihi, sannan hadisi ne na fassara abin da yake a dunkule a cikin Alqur'ani. Lakin aikin abin da sunna take yi, tana waddahawa, tana bayyanawa, tana ƙara sharhi da ta'aliki da yayi abin da ya zama duhu game da nassi na Alqur'ani, haka sunna take. Wa imma mustathnan minhu, ko kuma wannan an ɗauke shi, an ɗauke hukuncin daga ci, an tsame shi, mubayyin, yana bayyana li jumlati, wani abu na jumlarsa. Wala sabila ila wajhin thalith, ba ma buƙatar fuska ta uku, shine wanda ya saba. Ka duba Ihkam Ibn Hazm, mujallad na biyu, shafi na 80 zuwa 82. Wa idza kana kadhalika, idan wannan batu da aka ambata haka yake, fala wajha fi ma yadhharu li, ya ce fala wajha, ba wata fuska, fi ma yadhharu li, na daga abin da ya bayyana gare ni, lil hukmi ala al matn bil wad'i, mu ce da mu hukunci akan wannan hadisi cewa kirkiro shi aka yi, idza kana lafzuhu, idan kasance lafazin sa daman, fama lam yuwafiq, kaga abin da bai dace Alqur'ani ba, aw ma khalafa, ko ya saba, fa mardud, abin jefar wani. Malam me yake magana a nan? Ya ɗauko lafazin da aka wannan hadisi, yana da lafazuka kala kala, To daga ciki akwai wanda tabbas za a jefar da su, amma wanda ya kawo mana a yanzu recently ɗin yake cewa wannan ba za a jefar da shi ba, mawdu'i ba ne. Ya saboda me yake nufi? Yace fa ma lam yuwafiq, duk abin da bai dace da Alqur'ani ba, aw ma khalafa, ko ya saba Qur'ani, me shi? Fa mardud, abin jefarwa ne. Wannan daidai ne. Duk hadisin da ya zo ya saba Alqur'ani ko bai dace da shi ba, akwai mace tsakanin bai dace da shi ba da kuma kayi ƙari, mutum ya yi ƙari. Alga misali, idan mutum aka bashi kuɗi, alga misali, ya je ya so abin abinci irin fruits ɗin nan, aka gaya masa ya so wani abu sunsa mishmish, bai taɓa jinsa ba, ko ya so yalan bature, ko ya so yalo da ɗata da gauta, duk tafiyarsa da dangi ɗaya ne, jirgi ɗaya kwaso su, bai taɓa sanin ɗata ba. Da ya zo ya tafi kasuwa 'Yan Kaba, sai ga wani ƙato baƙi, aka ce masa yalan bature ne, sai ya so shi, sai ya kawo. Shin wannan ya dace da yalo ko bai dace da yalo ba? Na? Akwai tasbihi a kuma cece ne. To ɗayan kuma da aka bashi kukan naka, da ya je duba bai samu ba, sai so kankana ya kawo. Kaga wani ya saba gaba ki ɗaya. To muddin ka samu hadisi wanda yake ya saba ko bai muwafaka da shi, bai dace da shi ba, shikenan. Yanzu wannan gautan baturan abinci ake da shi mai daɗi. Idan ka sami matarka ta same ta fafake ciki, ta samu niƙaƙƙen nama da ƙwai ta cusa a ciki da shinkafa ta rufe aka dafa, masha Allah, masha Allah. Allah saka da alkhairi. To kaga irin wannan, lalle mutum idan ya ga hadisi ya saba wa Alqur'ani, daman kai tsaye baka buƙatar malami ya gaya maka, ko bai dace da shi ba kwata-kwata. To amma idan ya kasance wannan hadisin ya zo, sai ya zo da ƙarin bayani game da abin da ba a warware shi ba filla-filla a cikin Alkur'ani, kaga ba saba masa yi ba, kuma ya dace da shi. In ya zo da wasu hukunce-hukunce kwata-kwata ma Ƙur'ani bai taɓa wajen ba, kuma ba karo da shi ba, kaga ya daidai. Kan bayanin sallah, yadda ake sallah, Ƙur'ani bai zo da shi ba. Yadda za ka kalli alƙibla, yadda za ka yi tsarki, yadda za ka yi alwala, ka kabbara, ka tsaya, abin da za ka karanta, ka yi ruku'u, har zuwa sallama, duk Ƙur'ani bai zo da wannan bayani filla filla ba. To sai ka ce wannan bayani na hadisi ya ci karo da Alƙur'ani, saboda ka a watsar da yadda ake sallah ko maganar zakka da Ƙur'ani ya magana akan sunfofi wanda za a ba zakka guda takwas, innama sadaqatu lil fuqara al masakin, guda takwas. Sai fa falalata zai ba da umarta aqimu salata wa atu zakka, ya yabi masu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabila, aka ta bayani bayani akai. To amma da ya tashi bayani akan nan sai ya tsaya, bai magana akan yaushe za a ba da kaza ba. Manomi idan ya noma, noman rani, nawa zai fitar? Idan kuma noma ne na Ubangiji na ruwan sama, nawa zai bayar? Kaga noman Ubangiji gara basa shi, Allah sai ko maka da ruwa, sai ka ba da ushur, 1 bisa 10 daga ciki. Idan kasance mutum shi sha wahala, ya samu rafi, ya samu bohol, ya dinga neman rani da kyar aka yi, sai ba da rabin ushur. Wannan ana ka same shi a sunna. In ka ɗauko geranka da dawaka, an sanar ce laysa fi ma duna khamsata awsuqin zaka, abin da ba kai ausuki 5 ba, kana ausuki 4 babu zakka. Nawa ne ausuki 5? Kwano 600. Kana buƙatar kilogram 960 da yan kai. To ya kasance kilogram ɗinka na hatsinka na dawarka 800, ba kai ba zakka, sai ka ce da iyalanka kuka yi sadaka. Haka wani duk aina muka samu a hadisi ma'ayin sallam. To sai ka ce wannan ya saba da Alƙur'ani? A'a. To malam ya ce fa malam yuwafiq aw ma khalafa fa mardud.
Waqad ta'ayyada li, ya ce tun abin da ya ƙarfafa mun akan bayanin malam da yake faɗa. Hadha bima ra'aytu, na abin da gani li Shatibi, magana Imam Shatibi rahimahullah, ba'da kitabati ma taqaddama, bacin na rubuta abin da ya gabata, haythu qala inda al-kalami an al-hadithi ma khulasatu, inda Imam Shatibi ya faɗa a wajen magana akan wannan matsala ya ce innal haditha wahyun, kaga hadisin Annabi sallam wahayi ne daga wajen Allah, la yumkin fihi at-tanaqud ma'a kitabillah, ya ce bai taɓa yiwuwa a ce hadisin ma'aiki sallam ya ci karo da littafin Allah. Wa zo littafin Allah? Annabi. Wa faɗi hadisi? Annabi. Ta kaka kuma a faɗe saba wa kansa? Yace ba zai yiwu ba. Yace na'am, yajuzu an ta'tiya sunnatu bima laysa fihi, ya ce zai iya yiwa sunna ta zo da abin da baya cin alqur'ani, mukhalifatan wala muwafiqa, tana saba masa, ba ta tabbatuwa akan abin da ya zo da shi. Bal bima yakunu maskutan anhu fil qur'an, suna ta zuwa da abin da qur'ani ya shiru akan sa bai faɗa ba, ya kalla ka da kai, sai suna ta zo ta yi bayani akai. Illa idza qama al burhanu ala khilafi hadha al jaiz, sai da aka samu burhani, hujja wacce ta zo ta tabbatu akan sabawa wannan abin da zai iya yiwa din. Fahina idin, to haka shikenan, tun wani lokaci la budda fi kulli hadith min muwafaqati li kitabillah. To sai mu ce ga doka ta zo, duk wani hadisi, kai hadisi dole sai ka saba, ka dace da alqur'ani, kama sarraha alhadith almadhkur, kamar da wannan hadisi ya ambata. Yace fa ma lam yuwafiq, kaga abin da bai dace ba, aw ma khalafa fa mardudun, ko abin da ya saba abin jefarwa ne. Fa ma'anahu, abin da yake nufi sahih, ma'anarsa daidai ne. Shara minti 3 na masha Allah. Yace ma'anarsa daidai ne, sahha sanaduhu aw la, ko da wannan hadisi da aka ambata yanzu isnadinsa bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta. Mai hadisi ya ce fa ma lam yuwafiq, kaga abin da bai muwafaqa da qur'ani ba, aw ma khalafa, ko ya saba qur'ani, fa mardud, abin jefarwa ne. Wannan baka buƙatar sai hadisin ya tabbata, ma'anarsa ta tabbata in ji malam. Ka duba muwafaqat da Imam Shatibi ta, idan muka samu lokaci wani lokaci mu karanta littafin a nan insha Allah, mujallal na shafi na 21. Yace fa tadabbar, kai tadabburi, kai tintintini. Wa bi dhalika la yakunu fil hadithi hujja, ya ce saboda haka lallai hadisi bai zama da hujja ba ya sahibu shubha, ga shi ma abocin wannan shubha, aslan kwata kwata, hatta walau sahha sanaduhu, ko da isnadin sa ma ya inganta. Li'anna naqulu bi sar, mu muna faɗa, wato mu ra'ayin mu ne, shi kuma ba ra'ayin sa ba ne. Shi bawan Allah na ko da isnadin sa ya inganta, da mun bai da hujja hadisi, ko da isnadin sa ya inganta, tunda bai da hujjarsa ba zai watsar da shi ne. Sai ina gani za mu tsaya nan tunda an ce shawara minti 2, inda ko tambaya da ko bi sai sati mai zuwa ma daura akan hadisi na biyu da na uku insha Allah. Wa alaikum salam shekana. Magana akan ban ji ba. Jaharatul afwan, ya kuri na. Na'am. Na'am. Oh, na'am. To ai larabci ne naku na wani aka. Na'am. Na'am. To malam ya ce game da jahalatu ainin da jahalatu al. Jahala shine mutum a kasa gane shi. Malamai sun ba da definitions musamman na hadisi kala kala. Wato shi jahalatu aini ya fi tsanani saboda shi zatinsa ma ba a san shi ba, unknown. Kin suka ce mutumin da mutum da ya rawaito shi, ya rawaito hadisi daga wansa, walam yuwaththaq, ba wanda ya wathaqa shi, ba wanda ya ce wannan rawin thiqa ne, kuma sanan wanda ya rawaito hadisi daga wansa kai mutum ɗaya ne. Amma jahalatu hal shine mutumin da rawi biyu zuwa uku suka rawaito daga hannunsa, shi ma walam yuwaththaq. Wani suka ce jahalatu ain shine wanda kawai sunansa aka sani, amma jahalatu ain shine wanda an san sunansa, sunan babansa, an san inda aka haife shi, an san malaminsa, amma kuma ba a san wani malami ya ce man thiqa ba ne ko kuma saduqun ko makamancin haka. Na to saboda haka idan hadisi ya zo da jahala, mafi abin da malamai suke ba da hukunci sai ce masa hadisin mastur, wato mastur hal, an rufa masa asiri. Hadisi masturi wato ɓangaren da'ifi ne ya dan daga da kaɗan. To idan hadisi masturi ya samu wata hanya, yana iya ƙarfi ya zama sahihul li ghairihi ko sahihul li dhatihi, ya danganta ga hanyar da ya samu.
Insha Allah. Barakallahu fikum. Ai shayin ne zan zo abin shayin. Barakallahu fikum insha Allah. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله.